Ku 'yan ƙasa 'yan Nijar, ƙasar mu Nijar na buƙatar mu. Kar mu yi ƙasa a gwiwa akan kawo goyon bayan mu ga jami'an tsaron mu. Goyon bayan mu shine ke ƙarfafa musu ƙwarin gwiwar cimma gurinsu na kawo ƙarshen dukkan wani tsarin makiya wannan ƙasar na cikin gida da ma na waje. Muna kira gare ku 'yan Nijar, ku zama tsintsiya maɗarminki ɗaya domin tunkarar dukkan wani ƙalubale. Ku kiyaye amfani da dukkan wani labari da kuke ji ta hanyar réseaux sociaux. Duk wani labari ku bincike shi kuma ku binciki silar shi. Can layi muna nan buɗe a duk lokacin da kuka ga wani abu wanda ba ku yarda da shi ba. Ɓangare na jami'an tsaro na sojoji, to ku kiri lamba 40 40. Ɓangare na jami'an tsaro na Gendarmerie Nationale, ku kiri lamba 40 00. Ɓangare na jami'an tsaro na Garde Nationale, ku kiri lamba 280. Ɓangare na jami'an tsaro na Police Nationale, ku kiri lamba 83 83.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul arba'a, yau mercredi ce, ranar Narba, 13 ga wata na ɗai na musulunci, Almuharram, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 9 ga wata na bakwai, miladiya 2025. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina kyautata zaton kun saurari wannan takaitaccen bidiyo da kunne na basira, wato bayani ne akan jan hankali da muka yi a jiya na cewa yana da matuƙar muhimmanci da amfani matsayinmu 'yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar, wayanda muke so ƙasar Nijar ta zamna lafiya, dole ne sai mun riƙi junanmu, mun haɗa kawunanmu, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya, tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya. Addinin Musulunci ya daɗe yana kira da haɗa kanun al'umman musulmi akan ƙabilanci, na cewa a haɗa kanu a zama wuri ɗaya. Ta haɗa kai a zama wuri ɗaya shi zai sanyawa a ci galaba ga dukkan abin da aka tinkare shi na maƙiya a rayuwar duniya. Domin dukkaninmu babu wani bambanci. Bambanci ƙwaya ɗaya ne a wurin Allah, shine inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi a wurin Allah shine wanda ya fi kowa jin tsoron Allah. Wannan kuma Allah ne kawai ya sani. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ke cewa a cikin Alƙur'ani: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Ni ne na halicce ku daga jinsi guda biyu, namiji da mace. Muka sanya ku shu'uban, yanki yanki, wa qaba'il, da ƙabiloli. Wannan Zabarmawa ne, wannan Fulani ne, wannan Hausawa ne, wannan Bugaje ne, wannan Gurmawa ne, wannan Bare-bari ne, wannan Tubawa ne. Allah na yi haka. Lita'arafu, don ku san juna, ku fahimci juna, a mu'amalanci juna, ku san kuma dukkaninku gaba ɗaya bayan Allah kuke, Ubangijinku shine Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Mafifici a wurinku, a wurin Allah daga cikinku shine wanda ya kowa jin tsoron Allah. Shi ko tsoron Allah ba abu ne wanda ake dafawa kamar galan nan da da ka gane ni ka gane akwai shi gare ni. A'a, abu ne wanda Allah kawai ya san wanda yake jin tsoronsa. Saboda haka kulluna min Adama wa Adama min turab, dukkaninmu daga Annabi Adam muke, shi kuma Annabi Adam Allah ya halicce shi ne daga turɗaya. Ya ayyuhan nasu taqu, ya ayyuhal ladzina amanu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhal ladzina amanu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ku bayan Allah musulmi masu imani, ku ji tsoron Ubangijinku da ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya, wannan rai shine Annabi Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, kuma daga wannan rai Allah ya halicci matar shi. An ɗibi ɓangaren awaza ta Annabi Adamu ta hauni karkatatta, wannan ta sama, ita aka ɗiba aka halicci Nana Hawwa'u. Shi yasa Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal mar'ata khuliqat min dil'in. Ita ya mace an halicce ta na daga tankwararren kashi na awaza. Lan tastaqimu laka ala tariqati, fa in istamta'ta biha istamta'ta biha wa biha iwaj, wa in dhahabat tuqimaha kasartaha wa kasraha talaqaha.
'Ya mace an halicce ta na daga tankwararren ƙashi na awaza, tankware ɗiya mace take. Ba yanda za ka iya miƙar da ita ka ce duk abin da kake so sai ta yi shi 100%. In ka tahi tsaye ko ni tahi tsaye ni ce duk abin da nake so 'ya mace sai ta yi shi, kasartaha, za ka kare wannan awaza. Wa kasaraha talaqaha, karewan shine rabuwan aure. Ashe kaga dukkaninmu daga rai ƙwaya ɗaya muke, shine Annabi Adam. Saboda haka mu haɗa kanunmu wuri ɗaya, 'yan uwa musulmi, 'yan Nijar, mu zama tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya. Zumuntan nan da Allah ya saya a cikinmu, ainihin wasannin nan da muke yi na tabbastaka da makamantansu, mu ci gaba, domin wasannin ne in ba su ƙetare iyaka ba, ba laihi ne ba addinin Musulunci. Musulunci ya zo ana wasannin ne da juna. Ku samu Siffatu Safwa, a abin nan, wani littafi na tarihi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mutane waɗanda ma yake wasa da su. Wannan duka ba laihi ne, ana wasa, amma kada a ƙetare iyaka a faɗi wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba. Ana ganewa? Ana wasa. To, waɗannan abubuwa yana da kyau mu riƙe su da muhimmanci, mu riƙe junanmu. Ta wannan hayya za mu samun galaba akan maƙiyanmu. Mu san da cewa ga maƙiya can dabra sun taru wuri ɗaya, Turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa na Nijar suna so su ga baya ga ƙasar Nijar. A ba da goyon baya da haɗin kai ga jami'an tsaro. Ga lambobi na waɗanda kuka ji an karanto, kamar da muka yi bayani a jiya, duk lokacin da ka ga abin da baka yarda da shi ba, duk lokacin da ka ga wata baƙo huska, duk lokacin da ka ga wata mota wadda baka yarda da ita ba, duk lokacin da ka ga wani gungu wanda kuka yi shakka akan shi, birni ko ƙauye, to ku kire waɗannan lambobi da gaugawa domin a zo a ɗauki matakai don a daƙile wannan ɓarna tun bata cutar da al'umma musulmi ba. Miye matsayin mutumin da ke jin daɗi idan aka ce ƙasarsa ta koma baya? Miye matsayin mutumin da in aka ce an kashe wani jami'in tsaro a cikin ƙasarsa ko an kashe wani farar fulla a ƙasarsa, ya yi fibiliya abu yana jin daɗi, yana cewa ai Nijar an yi kaza? Yanzu akwai imani ga irin waɗannan mutane? Sallansu tana kyawu kenan, azuminsu yana kyawu, za su iya buga ƙirji su ce cikakkun musulmi suke? Saboda haka duka waɗannan ɗabi'o'i ne na busassun zukata waɗanda ba su da imani, ba su son ƙasar Nijar ta ci gaba. Saboda haka Allah ya kawo mu a mulki mai albarka, mulkin da yake sauraron kukan talakawa, mulkin da aka yi juyin mulki don talaka, mulkin da waɗannan bayan Allah suka miƙa rayukansu domin ceton ƙasar Nijar da talakan Nijar, kuma wallahi talaka ya gani a ƙasa. Domin kai da kanka ka gani akwai sauƙi a cikin rayuwa. Sa'an nan irin tu'anniti da walaƙaici da ƙasƙancin da 'yan siyasa suka yi muna a cikin Nijar yanzu babu shi, mun zama daidai da daidai. Babu wani bambanci tsakanin 'yan Nijar. Saboda haka siyasa ita ke kawo bambance-bambance da nuna ni ɗan farti kaza na, muna adda iko, za mu buga mu karya inda babu gaba. Saboda haka Allah ya taimaki wannan jagoranci mai albarka, Allah ya taimaki Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, Allah ya taimaki mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani. Allah ya ƙarfafe su, Allah ya ainihin cusa musu tausayin talakawa a cikin zuciyoyinsu. Duk abin da yake alkhairi ga ƙasar Nijar, ga talakawan Nijar, Allah ya sa musu shi a cikin tunaninsu. Duk abin da zai zama sharri da bala'i ga talakawan Nijar da al'ummar ƙasar Nijar da Nijar gaba ɗaya, ko an ba su shawararsa, Allah ya goge shi daga tunaninsu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.